Saboda haka duk wata murya da kuka ji mutum ya je ya jingina jikin katanga ya ce wai university ne ta Izala, ƙarya yake yi. Mu ba ma tsarin ƙarya. To mu namun nan insha Allahu sai sun dangana, dan a cikin tsarinmu ba ƙarya. Amma wanda suka mayar da za su wa duniya ƙarya da sunan Izala, to su da Allah, kuma ba za su ci nasarar duniya da lahira ba sai in sun tuba. Don Allah baya son maƙaryaci, Allah baya son mayaudari. Ba yanda za ka yi ka ce ka yi sakandare ba ka da almajirin firamare. Ba yanda za ka yi ka girka wato university ba ka da NCE, ba ka da kwalejojin da za ka cika university, ba hanyar. To mara da'a ba zai iya karatu ba. Wanda yake zagin malaminsa, shi karatu daban, shi daban.
Suwa ke ɗaukan ɗawainiyan wannan jami'a? Al'umma ne gaba ɗaya ke ɗaukan ɗawainiyan wannan jami'a, domin kira muka yi muka ce kowa ya ba da sadaka ƙaranci ₦1,000. 'Ya'yan wannan ƙungiya da sauran musulmi, kai har waɗanda ba musulmi ba, mun ga sun sanya mana taimako a wannan. Kamar yadda kuka yi tambaya, wannan jami'a jami'a ce mallakar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma mun sanya mata suna Assalam Global University. Don haka tunaninmu shine samar da wannan jami'a domin samun sauƙi ga al'ummar musulmi, har ma da waɗanda ba musulmi ba na nan arewacin Najeriya, musamman saboda yanayin da ake ciki na buƙata da ƙishirwa da ake da shi na jami'a. Matasanmu na rubuta JAMB kusan mutum miliyan 2 kowane shekara, wanda alƙaluman wato Universities Commission da sauran harkokin da suke kulawa da harkokin ɗaukan ɗalibai suke nuna cewa mutum miliyan 2 na neman shiga jami'a don zuwa karatu na university. Amma nauyi da capacity ɗin universities ɗinmu gaba ɗaya a Najeriya bai wuce ɗauki mutum 500,000 ba. Kenan mutum miliyan 1.5 kusan haka suke yawo ba su samu daman shiga jami'a ba. Sannan shaye-shayen ƙwayoyi, za ka ga yara matasa, alƙaluma na nuna cewa sama da mutum miliyan 13 suna shan ƙwayoyi a Najeriya, kuma matasa da mata da maza duk suna wannan aiki, kuma mafi yawa daga arewacin Najeriya, kusan miliyan 10 ko fiye da haka. Yaya za a yi 'ya'yanmu su canja wannan ɗabi'a mummuna na shaye-shaye su koma su yi karatu? Sannan wasu tunaninsu akan addinin Musulunci, wato sukan zo da ta'addanci da abubuwa mummuna, su ɗauka addini ne ya koyar. Ƙarancin fahimta ko mummunan fahimta akan addini. Addinin Musulunci ya yi umarni da zaman lafiya, bai yadda da kashe-kashe ba da zubar da jini. Har ma hadisin Manzon Allah ya nuna ran mumini musulmi guda ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Amma ka ga yadda ake zubar da jini, ake kashe-kashe, kuma mutum ya ɗauka cewa addini ne. To ya za ka canja mishi wannan? Bindiga bai canja mai yin wannan ta'addanci, tun da tunaninsa kamar na addini ne. Dole sai ya samu ilimi nagartacce, sai an karantar da shi ta hanyar jami'a za a samu sauƙin wannan. Akwai ɗalibanmu da ke gamawa daga jami'ar Madina, waɗansu su fito daga Sudan, waɗansu su fito daga Masar. Kowannensu ya je ya yi karatun addini ko kuma karatu na zamani, babu inda za su zo su yi aiki. Kaga samar da jami'a ya zamanto mana larura. 'Ya'yanmu da muka karantar da su, muna da makarantu na primary, muna da makarantu na secondary school, wasu wurare ma mun buɗe kwaleji kwaleji wanda suke ba da NCE. To bayan an gama, tarbiyyar da muka ba su ba zai iya yiwuwa a ci gaba da shi a makarantun da bai da tsarin karantarwar addini. Shi yasa muka ce al'ummar mu na da ƙishirwa da buƙatar samar da jami'a. Don haka mun samar da jami'a saboda wannan dalilai. Suwa ke ɗaukan ɗawainiyan wannan jami'a? Al'umma ne gaba ɗaya ke ɗaukan ɗawainiyan wannan jami'a, domin kira muka yi muka ce kowa ya ba da sadaka ƙaranci ₦1,000. 'Ya'yan wannan ƙungiya da sauran musulmi, kai har waɗanda ba musulmi ba, mun ga sun sanya mana taimako a wannan. Kuma irin wannan hali an samu kusan naira miliyan 150 daga 'yan uwa da suka saka taimakonsu. Akwai kuma wani ɗan kasuwa cikin manyan 'yan kasuwar Najeriya waɗanda ya ba mu gudumawa ta naira miliyan 500. Sannan ga waɗannan gwamnoni da suka zo, kusan gwamnoni guda shida sun yi alkawarin miliyan 50-50. Sannan akwai irin su wato Abdulsamad Isiyaka Rabiu da kuma ƙaninsa Alhaji Karami sun ba mu kamar miliyan, wannan ya ba mu 50, wannan ya ba mu miliyan 10. Akwai Tinubu ya ba mu miliyan 10. Sannan akwai wanda suka mana alkawarin za su gina wato wasu sashi na gine-ginen wannan jami'a. Kenan al'umma sun haɗo sun kawo tallafi da taimako don a gina wannan jami'a. Wannan jami'a sharuɗanta shine duk wanda ya cika sharaɗin shiga jami'a zai shiga jami'ar. Don haka na musulmi ne, ba kawai don ƙungiyar Izala ta yi ta ce sai ɗan Izala zai shiga ba. Kowa ya cika wannan ka'ida zai shiga, sai dai kawai dole ya bi dokokin university, domin kafin a ba mu lasisi dole akwai sharuɗa da dokoki da jami'a take da shi. To in ka cika wannan dokokin za a ɗauke kan Allah yadda. Ya zuwa yanzu mun yi kwamiti na planning and implementation waɗanda suna nan suna aiki akan waye zai zama shugaban jami'a, su waye maluma, me ya kamata a yi.
Ba'tumuha, babu abin da ya kai san rai jahilci, kuma kun mata biyayya. San ranka, zuciyarka, babu abin da ya kai ta jahilci, amma kuma kai ita kake wa biyayya. Ba shine Allah ya ce afara aita man ittakaza me ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa ja'ala ala basirihi ghishawatan faman yahdihi min ba'd Allah. Yanzu baka ga mutumin da ya ɗauki san ransa ita ce ta zama abin bautarsa, ma'ana ita ce jagorarsa, ita ce ke juya shi yadda ta ga dama. Ba shine Annabi Yusuf ya ce inna nafsa la'amaratun bisu'i. Wannan rai da kake ganin ta, san ran mutum yakan amurce shi ne da abubuwa marasu kyau. Wani lokaci kawai a ranka sai ga ranka inda za ka gane cewa babu abin da ya kai ta jahilci. Kana zaune sai ta maka tunanin banza ma, wanda abu ba zai taɓa yiwuwa ba, sai ta hararo maka shi. Kana zaune da wani kana kuna abu sai ka kamar ma an kashe wannan, sai ga zuciyarka ta hararo maka wannan, ko ba za ka taɓa iyawa ba, amma zuciyar tawa ko da ma wani ya mutu haka kawai za ka ga zuciyarka tawa. To kaga idan mutum ya bi soye-soyen rayukan ransa za ta kai shi ta baro shi. Sai sa ce babu abin da ya kai ta jahilci, amma kuma kun mata biyayya, kun mika mata ragamar rayuwarku. Ba shine mai burda ya kawo baitinsa ba, duk da baitin ya dan shige ma, amma ya kawo a cikin baitin sai ke cewa ita rai kaman jaririya ne, kaman jariri ne, yadda ka bashi ladabi ka tirenantar da su yaro ne, to haka zai tashi. Haka ranka yadda ka ladabtar da ranka haka kake tashi. Idan mutum ya ladabtar da ita kan bin Allah haka zaka tashi. In ka ladabtar da ita jin sabon Allah ba ruwanta. Eh? Gashi gabbai, wa'annan gabban ba su da tasiri wajen saba ma Allah. Abu ɗaya ne ke da tasiri wajen saba ma Allah, shine ranka. Ba shine tabbata hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wayewan gari kaf gabban ka sai su yi magana, su ce Allah ya baka wakilci mu a kanka, wakilcin mu yana gare ka ne. Idan ka bi da mu yadda ya kamata za mu bi, idan ka karkata mu ma za mu karkata, za mu karkata. Me yasa za ga a kiyama ne za ga idan Allah ya ce su gaban su yi magana, ba za su ɓoye komai na abin da ya aikata ba, ko rufa mishi asiri ba za su yi ba. Za su ce ya aikata kaza da mu, ya aikata kaza da mu. Al-yawma tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubuna. Ranar da hannayensu za su yi magana, kafafuwansu su magana game da abin da suka kasance suna aikatawa, ba za su rufa masa asiri ba, ba za su rufa ba. Shine Allah ya ce al-yawma naktimu ala afwahihim. Baki ne kadai za a rufe, saboda baki yana da alaka da ranka, da san ranka. Sai ga gashi kirikiri gaskiya ne, sai ka hau kanta ka murkushe ta, ka murkushe ta, ka rufe ta, baka so ya bayyana cewa gaskiya ne. To shi yasa mala ya ce babu abin da ya kai ta wa jahilci. Shi yasa muka wuto babin amana. Ba abin da ke sa mutum ya ci amana a rayuwa sama da abin da ransa ya da ya masa. Kuma babban abin da ya shafi mutane a yau ya lalata su, sai daga ƙarshe in sun aikata abu sai su ce ai kaddara Allah ce, sai kuma alaƙa mawa wanda wannan babin ta kaddara mutane sun jahilci wannan babin matuka. Me yasa na ce mutane sun jahilci wannan babin? Shine shi kaddara yana da bambanci da abin da ranka ya gindaya maka. Domin shi kaddara sirrullahi ne maktub, sirrullahi ne maktub, la ta'lamu wa la ta'rifu illa ba'da wuqu'ihi. Ba za ka taɓa sanin sa sai bayan ya faru. Shi kaddaran Allah kenan. Sannan aikinka na san ranka shi kuma kana sana za ka aikata shi, ya za ka haɗa shi da kaddaran Allah? Kaga kaddara daban, abinda ka aikata bisa san ranka wa daban. Ko kun fahimta da kyau?
An yadda abu baya faruwa sai da kaddaran Allah. To amma akwai abin da kaddara ne sai mu mai da shi ba kaddara ba, akwai abin da ba kaddara ba ne sai mu mai da shi kaddara. Ba shi ne ba ya kawo bai wanda littafin usul salasa ya kawo misali bai yake cewa mutum ya yadda bai yadda wani sa in ya taka dokarsa ba ya kwatanta mishi ko ya misalta mishi ko ya kafa mishi hudda da cewa kaddaran Allah ne yasa ya taka dokar, sai ya hukunta shi. Wani ya zo ya bi dare ya ɗauke maka mota kuma kai hannu da hannu da shi ka kama shi, sai buɗe baki sai ya ce maka kaddaran Allah ya ce ya sa na sace maka mota, za ka bar shi ko za ka hukunta shi? Kaga ba za ka bar shi ba, ba za ka yadda ma da wani maganan kaddara ba. To kai me yasa idan ka saba ma Allah, ka hau dokar Allah, kana ji kana gani kuma sai ka kafa hujja da kaddara Allah? Idan baka yadda da wancan cewa kaddara ne ba, to nan ma Allah bai yadda da hukunta abin da ka saba masa shi kana sane ba da kaddara. Yasa wancan hadisi yake cewa an ɗauke ma dan adam abubuwa guda uku ko alkhatu me wan nisyan, da kuma abin da aka tilasta ka akai, kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta ka akai. Saboda wa'annan an san abubuwa ne wanda suke zuwa ba da sarranka ba. To bambancin kaddara da abin da mutum ya dora ma kansa da bambanci. To sai yasa ba za ka taba hada zaman lafiyar mu da amincin mu da zaman lafiya da amincin mutanen da suka gabace mu ba. Ba za ka hada ba. Yanzu a babin kaddara akwai malamai da suke kawo kisa na musamman game da babin abin da ya shafi amana. Akan abin da ya shafi amana, wani ne ya zo yana da fili, sai aka nemo masa dillali, ya sa dillali ya nemo masa mai siyan filin. Shi kuma da aka nemo masa mai siyan fili, mai siyan fili ya zo ya sai fili. Bayan ya sai fili, me zai faru? Ya zo an zo ana haƙawa za a masa aiki a filin, sai tadda wani ajiyayyen dukiya a cikin wannan wa fili me yawan gaske. Wannan kissa shi shahararra da ake ba da ita wajen karatu. Sai ce to da yadda aka yi wannan dukiyar ta mai filin ne, da aka barin kwashe in mai masa dawa. Yana zuwa ya je kai mashi. Wannan hadisi ne annabi yake ba masa sahabbansa labari. Ya ɗauka sai je kai mu mai filin da ya siya, tunda fili ya zama nashi. To amma kuma sai ya ɗauki wannan kaya sai je kai masa dukiya. Sai ce ga wannan, ya ce kuma wannan daga ina? Ya ce a cikin filinka na gani, na kama ajiye ka ne. Ya ce ni ban ajiye ba wallahi, da haka ba na ba ne, ya zama naka. Ya ce a'a, ni fa fili na siya kadai, fili na siya ba dawa ba, ba da dukiya ba. Da haka wannan dukiya taka ce. Sai ce ni kuma fili na siyar maka, ban ce maka akwai dukiya a wajen ba, da haka ni ba nawa ba ne. Suka yi ta ja'in ja. Wanda da wannan zamanin ne wani ja'in ja ma za yi? Ai ba wani ja'in ja malam. Ai kawai malam tsuntsu daga sama wa gashashe ka za ce. Ya ce na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ai giwa ta faɗi ne kawai. Aka tare suka yi ta, sai abin ya kai su aka zo daga ƙarshe aka je wajen wani malami na wannan zamanin domin ya musu hukunci. Abin ya kai gari ba fa, aka kowa baya so ya taɓa wa hakkin kowa. Shikenan sai aka je wajen malamin nan sai musu hukunci, ke ca to tunda abin haka ne, kai kana da yaro? Ya ce ya kai matsayin aure? Ya ce ya kai. Kai kana da yarinya? Ya ce ta kai matsayin auren da ce. To abin da za a yi, kai ka ba da auren yarinyar ka gare shi, shi kuma yaron ya aure yarinyar, sai a ba su dukiyan baki ne kawai. Shikenan kawai. Kaga kowa sai wa in so ba su amfana ba, ƴaƴansu za su wa. Amma malam wannan zamanin malam, a'a a'a, yanzu wallahi ina gaya maka saboda lalace wannan zamanin, idan aka ce maka mutum gashi kiri-kiri ya tsinci naira 100,000 ya zo yana ci giya mai shi, sai ga in ka duba comment na mutane sai ga ana cewa wawa jahili bai san rayuwa ba. Zaki shiga ka jana bai san rayuwa ba. A haka za ka mutu da talauci. Wallahi ni na sha ban kwamai irin wanda a ce ga wani ya ga kuɗi kamar 100,000 ya je yana neman bai shi, kaga kwamai ɗin mutane sama da 100 kaza ana wawa bai san rayuwa ba, bai da wayo. Ai kuma ka gwada zuwa ka je ka rubuta a shafinka ka ce yanzu in ɗayan ku ya ga miliyan 1 zai ci giya kai mai shi, ka ga irin comment ɗin da mutane za su yi. Daga nan ne za a gane cewa muna cikin matsala ko ba ciki. Ana samu to amma duk da haka na banzan su yi yawa ne. Eh.
Ka gani? Eh, yanzu kirikiri waya ne fa za a ɗauke maka, ka kira ka ce da Allah waya da ya faɗa waje kaza, ka ji mutumin ko ya buɗe baki ce ka yi haƙuri ba za ka samu ba. Kirikiri zai gaya maka ka yi haƙuri ba za ka samu ba, layin fa zan samu ita ba za ka samu ba. Allah ya kyauta. Sai ce wa ma ajhalan nufusa wa qad atatumuwa, babu abin da ya kai rai jahilci.